Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wancan channel namu na Sab Technology kamar kullum. Suna Ahmad Sabi Yakuf. Darasin namu ne yau za yi magana akan wannan waya, wato Infinix, wato 30i kenan kuna kallon ta. To waya ce wacce kala biyu, kala kala ce, zan ce wajen kala uku ce ma ko in ce huɗu. Wacce gaskiya tana wahal da yawan masu flashing wajen yin aikin easy buy ɗinta. To wannan aikin easy buy ɗin, insha Allah za mu yi shi da Pandora ne, za mu yi shi da Pandora tool. Wato za mu cire shi permanent, tunda za a ce kun ga yanzu misali gashi nan mata kulle kanta gabaki ɗaya, za ku ga ba inda ma ta shiga gabaki ɗaya ma. Easy buy ɗin gashi nan ya gaya maka cewa easy buy, gashi nan za ku ta rubuta muku gashi a rubuce cewa easy buy, gashi man ta rubuta kamar a rubuce cewa easy buy ɗin ne, ta ma kulle kanta gabaki ɗaya. Kuna kallo ko? To ta kulle kanta. Abin da ya bata maka rai a cikin wannan wayar, hatta menu ba ta baka ba su kuma da komai. In ka taɓa ɓangaren menu ɗin kawai, wannan shine iya abubuwan da ta baka. Za ta baka iya AI gallery ne, sai camera, sai Google Play, sai message, sai kuma phone call, sai kuma ɓangaren photos da sauransu. Da za ka shiga ɓangaren gallery ɗin ma, to in ka shiga wani abun takaici, to za ka ga kuma da kuma ta share maka shi ma. Mafi yawanci wata za ka ta share abubuwa, ta kuma ta baka dama da ka shiga, to amma ko ba abin da ta ɗauki hoton akai. Maganar WhatsApp ma daman da sauran abubuwa babu shi. In ka shiga kyamara kawai za ta baka ɗauki hoto, to amma kuma ba ma ta baka maka biyu ɗin saboda sauransu. To za ka ga dai wannan duk shine matsala ta easy buy. Wannan easy buy ɗin ya yi tsamari a kanta, tunda ce ta kulle ma kan wayar gabaki ɗaya, babu wani abu da kai suka iya tsenawa a kanta. Ko da a cika wa ita wiping, to ita wannan wayar ba za ta yi ba. Ko kai mata wiping, to in ka da ta za ka ina kai kuma za ka kawai sai da iya setting da sauransu, shine abin da ke kai. Saboda haka insha Allahu za mu yi aiki da Pandora wajen cire wannan easy buy permanent. Kun ganta ko? Za ku kala kala ce wannan daga shi nan X69 ce, kuna kallon ta da ita. Wannan shine aikin da za mu yi yanzu a jiki.
Kamar yadda kuke kallo, ita Hot 30 ɗin ta yi kala huɗu. Saboda haka akwai X69, akwai X69D, kuma akwai Hot 30 Pro ita ma. Za ku gansu kala kala ne da gaskiya. Saboda yana da kyau a ce in za ka yi aikin MDM ɗin, ka fara duba build number na file ɗin tukuna, ga version nawa ne, B nawa ne, kuma akwai B709, B7 kaza kaza da sauransu. To ka fara duba tukuna ga menene model ɗin tukunna, sannan sai ka zo ka mata aikin da za ka yi mata. Yanzu zan tamu da ita X69 ce dai. Saboda haka za mu yi aikin yanda ake yanzu insha Allah.
Wani hanyoyi zaka ban zaka sa wannan file akan ita wannan Hot 30i ɗin? Kamar yadda kuke kallo, wannan shine desktop, wannan fuskar mu ta desktop ta computer mu kenan. Zaka zo gunda aka ce da kai Pandora ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Wannan shine Pandora, suka taɓa kamar yes, suka taɓa kamar haka. Yana so ka sani in zaka yi aiki irin wannan, ya zama wajibi gare ka ka fara connecting na network ɗinka, saboda in babu hotspot a jikin computer ka, to wannan aikin ba zai yi ba. To dole ne gare ka in zaka wannan aiki ka tabbatar cewa ka yi connecting na hotspot ɗinka. Wanda kuke kallo gashi, za ku ga akwai service a jikin computer ta, gashi na yi connecting da Sabtech. To ina so ka sani dole sai ka jona network ɗinka, sai ka jona computer ka da network, sannan wannan aiki zai yi. Sannan sai ka buɗe Pandora ɗinka kamar da kuka na buɗe ta kamar haka. Misali yanzu gashi Pandora ɗin mu ta buɗe. To hanyoyin da zaka bi kai wannan aiki, za ka ga daga nan sama za ka ga akwai wanda aka ce da kai, za ka ga wani ɗan horizontal line a nan gun, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, ya ce da kai quick search, wannan gun kenan, sai ka share shi kamar haka, sai ka sa misali X669. Kun ga shine dama sunan wadda zamu yi aiki kenan, ita ce Hot 30i. To ina so ka sani Hot 30i kala biyu ce, akwai mai X669D, akwai kuma mai X69. Saboda haka X69 din shine da zamu yi aiki akan sa, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to a nan gun za ta watsa maka fuska kamar haka. Wannan shine fuskar kwamfutar kamar da kuke kallo. To abin da aka a nan gurin shine, za ga a nan gurin akwai flash, akwai read, akwai format, akwai IMEI, akwai locks, akwai kuma RPMB. Saboda haka suka zo nan gurin da aka ce da kai format, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to a nan gurin za ka ga akwai gidaje da yawa. Gashi akwai format, akwai wipe data, akwai wannan wipe partition, akwai erase FRP, akwai erase FRP and wipe. Kuna kallo ko? To wannan wanda aka ce da kai wipe partition ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, ana za ta tambaye ka cewa akwai yes da no, sai ka taɓa kamar yes, sai ka taɓa kamar haka. Misali bacin ka taɓa, a nan gashi kwamfuta ta ce da kai waiting for device, ma'ana tana cewa ka tsaya ta jona maka shi wannan device kenan. To sai ka zo sai ka ɗauki wayar taka, za mu je yanzu mu jona wayar tamu insha Allah. Bacin ka taɓa kamar haka, to za ka ga ita wayar taka tana share shi wannan file kan ita wannan wayar taka, za ka tana share shi kenan gabaki ɗaya. Za ta watsa maka fuska kamar haka. Kawai abin da aka cika zugun da aka ce da suka taɓa kamar OK ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, za ta gama share kanta. Ina so ka sani wata Pandora ɗin, bacin ka ga wannan aiki, Pandora ɗin za ta kulle kanta da kanta ba tare da ka kulle ta ba. Za ta ce da kai stop working, za ta kashe kanta. To kada ka ce ita wayar daga jikin kwamfuta ko da haka ta faru.
Abin da aka yi a nan gurin shine, bacin ka sake buɗe Pandora ɗinka a karo na biyu, kada ka cire wayar daga jiki. Kun ga yanzu tamu dai bata rufe ba, a wata kwamfuta zaka iske kana cikin aikin tana rufewa ne. Sai ka zo wannan gurin da ta ce da kai wannan flash ɗin, kana kallon sa, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, za ka ga ta ce da kai wannan akwai write firmware, akwai kuma restore from backup. To wannan wanda ta ce da kai restore from backup ɗin, suka taɓa shi kamar haka.
Ina so ku sani cewa wannan file ɗin da za mu sa gaskiya shi ba kamar sauran file ɗin waya ake ba gaskiya, dan duk waya guda ɗaya sai da nata ake yi. Kowace waya da kuka san ana sa mata MDM, to sayar da shi ake yi. Shi wannan file ne mai zaman kansa wanda a cikin sa shi easy buy ɗin yake. Saboda haka duk wanda ke buƙata to yin magana ga lamba ta WhatsApp, sai mu san yadda za a yi da shi. Saboda haka za mu koma mu ci gaba da aikin namu yanzu insha Allah.
Bayan ka taɓa shi, to dama already file ɗin mu yana kan desktop, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa, suka zo ka zaɓi MDM ɗin naka kenan. Misali wannan, suka sako ƙasa a hankali. Misali wannan shine kana kallo, wannan Infinix X669D, kuna kallon sa gashi, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to za ga akwai file da yawa a cikin sa, suka taɓa Control A misali, suka highlight ɗinsa gabaki ɗaya. Bacin ka taɓa, suka zo na da kai select ɗin, suka taɓa shi kamar haka. To a nan za mu jira ita wayar tamu domin ta gama sa wannan file. Kaga yanzu misali gashi nan ta gama sawa, akalla ba ba wata za ta yi minti 5 tana sawa, wata minti 10. To za mu jira ta domin ta gama sawa, mu ci gaba da aikin namu insha Allah. Yau yanzu alhamdulillah rabbi alamina, kun ga abin da ke gaya muku. Yanzu gashi yanzu misali mun gama sa file din. Ita waya, ita Pandora ɗin tamu ta ce "Pandora has stopped working". Gashi ta gaya maka cewa aikin ta ya tsaya. Kaga za ta kulle maka kamar haka. To a nan gurin za ka ga ita wayar taka tana kawowa tana ɗaukewa, tana kawowa tana ɗaukewa. To abin da aka nan gurin shine suka ce close program ɗin, suka taɓa kamar haka, sai kulle Pandora ɗin taka. Sai ka sake buɗe ta a karo na biyu, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa ta da kai user account control, suka taɓa kamar yes, suka taɓa kamar haka. Idan ka taɓa, akalla ba ka ba ta kamar sakan 30 zuwa minti 1 kafin ta buɗe maka. Saboda haka za mu jira ta ta buɗe don mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah. Bacin Pandora ɗin taka ta buɗe, kaga ɗazu kana wannan pejin, in ka kula za ka ga har yanzu gashi nan Pandora tool version 5.13, ga ta gaya maka cewa online Infinix 30i shine har yanzu model ɗinka bai bace daga gurin ba. Kaga ba sai ka sake buɗo wannan model na 30i ba. Ko da ka cigaba da aikin naka, wani lokacin za ka ga kafin ka je ka dawo za ta mai da kai previous aikin da kai na can wancan wata waya da kai kwana 2, kwana 3. Tun ka tare da kai suka zo kai searching ɗin nan ka nemo wannan abar taka, suka cigaba da aikin naka. Saboda haka yanzu gashi da bata sake mana aikin ba, za mu cigaba da yi. To a nan gurin za ka ga ita wayar taka a can tana kawowa tana ɗaukewa, tana kawowa tana ɗaukewa. Za ka ga ko da kunna ta, ita wayar ba ta wuce ba, dole sai ka yi unlocking na bootloader. Saboda haka abin da aka yanzu za ka yi unlocking bootloader shine za ka zo ka sako ƙasa a hankali, za ka ga akwai flash, akwai read, akwai format, akwai IMEI, akwai locks, akwai kuma RPMB. Saboda haka a nan gurin suka zo na da kai locks nan, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to a nan suka cire wayar daga cikin kwamfuta. Zan cire ta yanzu, za ku ji. Kun ji yanzu na cire wayar ta daga cikin kwamfuta. To suka zo na da kai unlock bootloader ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, za ta ce da kai waiting for wannan for device, kuna kallo ko? To za mu je yanzu sai ka danne volume guda biyu a cikin wayar taka, sai ka saka ta a cikin kwamfutar. Wani lokacin ka saka za ka ga ta ki kawowa, to sai ka danne mukunna ka haɗa yawa. To ka gani ko? In ka danne mukunna za ta hau kan kwamfuta kamar da kuke kallo. To alhamdulillah rabbi alamina, kaga yanzu da ka gama za ta ce da kai "Pandora has stopped wannan working again". Za ka ta kulle kanta gashi. To alamu na cewa aikin naka ya gama. Saboda haka za mu je yanzu mu kunna wayar tamu don mu ga abin da ya faru insha Allah. Yanzu alhamdulillah rabbi alamina, bacin ka gama aikin wannan file, za ka ga ita wayar taka ta kaka fuska kamar nan gurin. To abin da aka a nan gurin shine suka shiga wanda ta ce kai wannan factory data reset nan, suka shige shi kamar haka. Bacin ka shige shi, suka taɓa kamar power, suka taɓa kamar haka. A nan gurin suka zo ka sake shiga factory data reset, suka taɓa kamar haka, suka shiga kamar haka. Idan ka shiga, ita wayar za ta erasing da kanta. To daga a nan gurin suka cire cable ɗin kamar haka. Za mu ajiye wayar tamu, in ta gama searching sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah.
Bayan ta gama searching, za ta baka fuska kamar haka. Kaga misali a nan gurin za ta baka fuska kamar haka. To anan sai mu zaɓi, tunda ni ɗan Najeriya ne, mun fi aiki da English, sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, ta da kai select country, ma'ana ka zaɓi ƙasar ka kenan. To sai mu zaɓi kamar Najeriya, sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar haka. Ya danganta da wanda ya baka aikin wayar. In mutum da ya baka aikin wayar ɗan Nijar ne ko ɗan Kamar ne ko ɗan Chadi, dan kana Najeriya baka cika saman Najeriya ba, saboda a ƙasar sa shi zai je aiki da wayar. Ka saita masa ƙasar da yake, suka bashi wayar sa. Anan gurin suka taɓa kamar skip, suka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, to anan za ta tambaye ka, za ta ce da kai wannan operating instruction, suka taɓa kamar next, sai ka taɓa kamar haka. Anan gurin suka taɓa, ga wani rubuta ce da kai "I have read and agreed to the above terms", sai ka taɓa kamar haka, sai ka taɓa kamar next, sai ka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, ta wuce da kai. Anan gurin zaka jira ta, sai ka sai ta kamar more, sai ka taɓa kamar haka, sai ka taɓa kamar accept, sai ka taɓa kamar haka. Kaga anan za ta batsa maka log into Infinix ID, sai ka taɓa kamar skip, sai ka taɓa kamar haka. Anan za ta ce da kai kamar OK, sai ka taɓa kamar haka, sai ta wuce da kai. Sai ka taɓa kamar skip, sai ka taɓa kamar skip again, sai ka taɓa kamar next, sai ka taɓa kamar wannan kalmar. To kaga bacin ka gama taɓa abubuwa kamar haka, ita wayar za ta wuce da kai. Bacin wayar ta gama buɗewa, ga wani gurin da kai setting, suka taɓa kamar haka. To za mu je yanzu mu duba Easy Buy ɗin namu kuwa sauka da kan wayar. Suka zo gunda ka da kai security, suka taɓa shi kamar haka. Ba suka taɓa kamar security, suka sauka ƙasa a hankali, ga wani gurin da kai advanced option, kuna kallon sai suka taɓa shi kamar haka. Ba sun ka taɓa, gashi an ce da kai device admin app, suka taɓa shi kamar haka. To kaga yanzu gashi Easy Buy ɗin ya sauka da kan wayar gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya Easy Buy ɗin babu shi akan wayar. Ka kore shi gabaki ɗaya da kan wayar, tunda za ta kaga ko alamarsa babu, ban tunani a magana sa gabaki ɗaya. To wannan shine hanyar da ake bi ake cire Easy Buy a jikin wannan, a jikin waya ta Hot 30i. Wannan ita ce Hot 30i. Gashi yanzu mun gama aikin wannan successful, mun gama shi. Saboda haka akwai MDM available, wanda ke buƙatar wannan MDM sai yan magana insha Allah. Wannan ita ce X69, akwai X69D, su ma duk Hot 30i ce. To dai wannan gashi da mun gama solution ɗinta, za ka ga Easy Buy ɗin ya sauka da kanta gabaki ɗaya.
Ina masu sayar da data? Na san dai kana sayar data, to wannan abu tabbas yana bata maka rai, wato yan bashi. Zaka saka mutum data 1 gig, 2 gig, 5 gig har zuwa 10 gig. To amma wannan mutumin zai ci ma bashi ba tare da ya biya kuɗin ka ba. In dai kana aiki fama da irin mutane irin waɗannan, to ina gaba ka aiki da application mu na Arewa Top Up, shi yasa kan take faruwa. Kun ga wannan tsari na Dafto, to zai taimaka muku wajen tracking ɗin mutane kuke bi bashi. Sannan muna tsari na profit na ko nawa kashe a cikin application ɗinmu, to zaka iya gane ribar nawa ka samu a jiki. Data mutane ake an kowane irin layi, Airtel, Etisalat, Glo, MTN da sauransu. Sannan tana aiki akan kowane irin abu da kake son amfani da ita, kamar abin da shafi harkar chatting, downloading, online stream da sauran duk abin da ake amfani da data. Zan koya muku inda ku sauke application ɗin yanzu har ku register ku fara data a cikin sa. Da farko aka fara shiga Play Store ɗinka kamar haka, sai ka zo ka rubuta Arewa Top Up, za ka gansu da yawa. To namu za ka gan shi a rubuta Arewa Top Up, za ka gan shi da AT a jikinsa, shine wannan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ya buɗe maka, za ka ga wani gun an ce da kai sign up, sai ka shiga kamar haka. A nan za ka ga gurin register, sai ka rubuta sunanka da sunan mahaifinka da kuma username ɗinka, sai ka sa lambar waya da email address da password ɗinka. A nan zai buƙaci ka sa password ɗinka da kuma pin wanda za ka yi aiki da shi wajen tura data. To anan sai ka taɓa gun da aka ce da kai create account ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka gama register, zai baka page kamar haka. A nan sai ka sa lambar wayar ka da kuma password ɗinka da ka register da su, sai ka taɓa wanda aka ce da kai sign in nan, sai ka taɓa kamar haka. Kun ga yara suna taya ku murna kun zama namu. To muna godiya sauke application na Arewa Top Up, sai kun shiga ciki za ku tsara tsaron. Muna godiya sosai.